Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Jihar Zamfara, inda wasu rahotanni daga jihar ke cewa an bai wato ke bayyana kisan jagoran 'yan bindigar nan da suka sace ɗaliban makarantar sakandare ta Kankara a jihar Katsina a watan Disamban shekarar da ta wuce. Awalin Daudawa, wanda a 'yan kwanakin baya da suka gabata ya tuba tare da miƙa makamai ga hukumomi a jihar Zamfara. An ce ya gamu da ajalinsa ne a wani ɗauki ba daɗi da wani gungu na 'yan bindiga da ba sa ga maciji da shi a wani daji da ke tsakanin jihar Zamfara da Katsina. Muhammad Annur Muhammad ya nemi jin ƙarin bayani a kan labarin daga kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Muhammad Dauran.
To, a daren da ya gabata ne muka samu labarin cewa Awalin Daudawa an kashe shi. To, a bisa nan muka samu wani labarin na cewa a daren da ya gabata din ya tafi har ya ɗauki shanun wasu, kuma su wannan yankin da yake su wanda suke wannan dajin, su ma suna da wannan alkawali na cewa sun daina wato sace-sacen dukiyar jama'a. To, a wannan ne ina jin wannan hadarin ya same shi, shi ma can aka kashe shi, kamar labarin da yake zo mana kenan.
Su waye suka kashe shi?
Eh, to ba mu iya ganewa ga yanzu, domin har yanzu mu muna bincike mu gane gaskiyar lamarin.
Wato kenan ku kanku ba ku da tabbaci na cewa labarin gaskiya ne ko ba haka yake ba.
Eh, to gaskiya ga labarin da yake zuwa muna iya yarda da cewa gaskiya ne, amma ka san abu ne wanda ya kasance yana da kyau a yi bincike a gano ainihin takamaiman abun. Amma dai tabbas ga labarin da ke zuwa cewa lalle an kashe shi din.
Shin artabu ne tsakanin su 'yan bindiga haka ko kuma da jami'an tsaro ne?
A to, labarin da ke zuwa lalle a tsakaninsa da ainihin 'yan bindigan ne har aka samu wannan labarin din.
To, an ce shi ma wai ya kashe wasu.
Eh, to duka dai kamar na gaya maka cewa din labarin ne dai muka samu, kuma mun yadda da wannan labarin na cewa haka din ta faru gare shi.
Akwai wanda ya ga gawarsa?
Eh, to kamar da muka samu labarin cewa akwai wanda za a gawarsa din. Kuma wanda ya kasance ba shi ɗaya ba ne, yana tare da yarorinsa kuma da yarorin da ta rutsa da su.
Hakan yana nufin kenan bayan da ya ce ya tuba ya koma ruwa ne?
Eh, to ka san kamar ga abin da labarin da ya zo cewa ya tafi da niyyar da cewa akwai kannansa da za a aurarwa, don haka ya tafi da iyalinsa akan cewa in aka gama wannan hidimar aure din zai dawo. To, ga wannan labarin din sai kuma gashi a daren jiya wannan labarin ya zo cewa ga abin da ya faru gare shi, kuma da shi da yaransa duka ta rutsa da su din.
Kamar su ɓangaren jami'an tsaro fa, wani ƙarin bayani suka yi muku?
Eh, to jami'an tsaro dai muna jiran mu ji nasu rahoto, domin kasan abu ne wanda duka ya faru a cikin dare ne, kuma na tabbatar da cewa za a samu cikakken bayanin abin da ya faru din.
Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Zamfara kenan, Alhaji Abubakar Muhammad Dauran.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.